Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. Wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
A wani mataki na shawo kan matsalar yawon barace-barace daga yara almajiran makarantun allo a yankin arewacin Najeriya, wata ƙungiyar makarantun tsangaya ta ƙaddamar da rabon tallafin kayan sana'a ga irin waɗannan yara a jihar Niger da ke arewacin Najeriya. Wannan matsala ta yawon barace-baracen dai ta daɗe tana cima da dama daga cikin 'yan yankin arewacin Najeriya tuwo a ƙwarya. Ƙungiyar makarantun tsangayar dai ta ce wannan matakin zai yi tasiri sosai wajen ganin an samu nasara da ake buƙata ta wannan fuska. Shugaban ƙungiyar makarantun tsangayar a yankin jihohin Arewa maso tsakiyar Najeriya, Ambasada Musa Adamu Hadeja, ya ce sun daɗe da fara tunanin aiwatar da wannan tsari, amma sai a wannan lokaci Allah ya ba su ikon aiwatarwa.
Domin wannan wata niyya ce da muka daɗe da ita a zuciyarmu, yau Allah ya bayyana ta. To da har muka samu muka fara, godiya da muke wa Allah, Allah ya nufa wannan ya zama zakaran gwajin dafi, gaba za mu yi ta yi, ba tsaya za mu yi a baya ba.
Ko shakka babu dai a iya cewa wannan wata sahihiyar hanya ce ta kawo ƙarshen wannan matsala ta yawon barar daga yara na makarantun allon, kamar yadda shugaban ƙungiyar a jihar Niger, Alhaji Gwani Abubakar Sadiq, ya tabbatar.
Shi yasa muka kirkiro wannan harkar sana'an, harkar shushayana da kuma ainihin kayan yari. Idan an tashi karatun Alkur'ani, sai yaro ya dan je ya ɗauki kayan sana'an shi ya je sana'a, in ya samu wani abu ya dawo makaranta ya ci gaba da karatu.
Kamar dai yadda jama'a da dama suka tabbatar da cewa wannan matsala ta yi ƙamari a yankin arewacin Najeriya. To sakataren tsangayar Sani Abdulrahman Dajin ya ce sai fa an tashi tsaye kafin a samu nasarar shawo kan wannan al'amari.
Ba kamar da ba ne, inda da ake tallafa yanzu ba kamar da ba ne. Wataƙila mai tallafa shi ma ta kansa yake a wannan halin da ake cikin matsala, ko kuma a tausayin ba kamar na da ba. To mutane sun ga zuwa da haka, in zaka tura yaron ka karatun Alqur'ani, abu mai tarihi kuma mai daraja, to dan Allah tura shi da dan sabulu da dan abin da zai ci, kuma lokaci zuwa lokaci ka dinga zuwa kana duba movement to ci gaban karatun yaranka.
Wannan almajirin dai mai suna Muhammadu ya ce ya ji daɗi sosai da aka bashi kayan sana'ar.
Na gode, na alfahari da wannan abin da aka bani, Allah ya biya buƙata abin.
Almajirai 80 ne dai aka zakulu daga makarantun allo guda 40 a ƙananan hukumomi na Paikoro, Bosso da kuma ƙaramar hukumar Chanchaga, dukkaninsu a masarautar Minna aka raba masu waɗannan kayayyaki da suka haɗa da kayan aikin shushana da kuma akwatunan tallar 'yan kunne. Fata dai sauran yankunan arewacin Najeriya su ɗauki irin wannan tsari da masana suka ba da tabbacin cewa zai taimaka wajen cimma nasarar da ake buƙata ta wannan fuska.